Za mu ci daga dabbobin, za mu ci daga tsirran, hakan ya sa muke samun abin da ake kira protein. Mun kuma san amfanin protein domin wannan karatu ne na musamman. Idan protein ɗin nan ya shiga cikin jikinmu, to ya ake yi yana fita? Domin wasu za su yi tunanin cewa ai nitrogen ya sauko, to hakan yana nuna cewa adadin shi a sama kaso 78 ɗin nan zai iya yana raguwa kenan ko? Saboda nan mutum zai zuƙa, sannan kuma Allah zai yi nashi iko. Eh, haka ne, ana zuƙan shi amma kuma yana komawa. Shi wannan daidaiton da Allah ya yi bai canzawa, domin duk lokacin da ya yi ƙasa ko kuma ya wuce wannan, za a iya samun matsala a yanayin wannan duniya tamu. Saboda haka ya ake yi yana komawa? Yana komawa ne ta hanyar waste product ɗinmu da kuma dead animals. Mu da muke ci, kamar mutum misali, idan muka ci za mu fitsari. In kuka kalli component na fitsarinmu, abin da ke ciki akwai abin da muke kira urea, wanda shi urea nan wani hanya ne da muke fitar da nitrogen daga cikin jikinmu through wannan metabolism ɗin da ke faruwa, muke fitar da shi ta hanyar fitsari. To hakan shi kuma akwai a cikin ƙasa kuma akwai waɗannan abin da ake cewa denitrifying bacteria, su kuma wasu bacteria ne still har yanzu a ƙasa wanda Allah ya yi, waɗanda ke synthesizing wannan urea ɗin, suna kuma mai da shi a matsayin da ya zo, wato a matsayin nitrogen, ya koma sararin samaniya. Da haka kuma yake faruwa idan aka samu dabba ya mutu, ko ɗan adam ko mutum, su ɗin still su ke synthesizing wannan, domin akwai protein a cikin jikinmu, su za su yi converting protein ɗin to ammonia, to nitrous oxide, ko kuma har ga nitrogen gas ɗin ya koma a sama. To wannan shi ne hanyar da nitrogen ke saukowa yana kuma komawa, abun nan da muke kira nitrogen cycle. Wannan tsakuro ne kaɗan daga cikin tarin ɗimbin amfanin nitrogen wanda ma mutum ya sani kenan, kingin kuma Allah ya bar ma kanshi sani. Sai mun haɗu a darasi na gaba.